يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى، تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 3 ga watan azumin Ramadan, hijiran manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, shekara 1444. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana azumi. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin zafi, ya ba mu damuna mai albarka. Azumi ba kamewa ba ne kawai ga ci da sha, a'a, bayan nan kuma da kamewa ga barin miyagun maganganu cikin watan azumin Ramadan. Ya zama musulmi a kowane wata, a kowanne cikin wannan wata mai albarka, zai kame harcensa, azuminsa ya zamanto ya hana shi miyagun maganganu, kuma ya zamanto ɓata lokacinsa wurin kalle-kallen abin da ba zai mishi amfani ba, ko da waya ne. Sa yana da lokaci da yake amfani da shi na sauraron wa'azuzzuka. Social media yana ɗaukar lokaci da yawa. Ka sai data ka saka, ya kamata ya zamanto data yake kallo da data ɗinsa, za ka yi mamaki. Don haka ya ku ‘yan uwa matasa, mu ƙara zama bayin Allah subhanahu wa ta'ala, mu kusanci mahaliccinmu, mu kaɗaita shi wurin bauta. Duk aikin da kake na ibada kowanne taka ce, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azumi tawa ce. Azumi tawa ce ce ta Allah, saboda shi kaɗai ke sakamako da ainihin wato lada mai yawa wanda ya azumi saboda shi. Allah ka azurta mu da yin azumi saboda Allah. Suratul Ma'arij. Sa'ala sa'ilun bi azabi waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allahi zil ma'arij. Wannan sura tana karantar da mu kadaitaka na Allah subhanahu wata'ala. Sura ce makkiya, mafi yawa surorin Makka suna karantar da tauhidi. A matsayinka na bawan Allah, ya kamata ka san cewa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi, ba shi da abokin tarayya. Duk wanda ya koma ga Allah yana shirka da Allah, yana sanyawa Allah kishiya, to kada ya tsammanin Allah zai gafarta mishi ko ya tuba a lahira. Mai shirka ana gafarta mishi ne in ya tuba a duniya kafin ya mutu.
Amma duk mai laifi da ba shirka ba, ba ka iya ce mishi ka yanke hukunci a kansa. In Allah ya ga dama ya yafe mishi, in ya ga dama kuma ya mishi azaba. Saboda haka shirka babban abu ne. Duk wanda ya damfare ka dukiya, ya ci mutuncinka, ya cuce ka, idan yinin kiyama yayi zai biya ka da aiki ma na lada. Amma wanda ya maka 419 na addini, ya ƙwace maka manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ƙwace shi daga hannunka, ya sanya shi ne kake ɗaukan umarni daga wurinsa ba daga wurin manzon Allah ba, ya zama kana bautansa, kana tsoron wani ba Allah ba, to kar ka yi tsammanin wannan damfara in an je lahira za ka samu hanyar da zai biya ka. A'a, da kai da shi za ku zamanto cikin tsinuwa na Ubangiji. Allah ka kiyashe mu. Dan adam shi kansa baya son shirka, ballantana Allah. Wani sahabi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sahabbai sun san shi, sun mishi shaida, Ba'ansare, mutumin Madina mai kishi. Saboda kishi shi mata ma in bazawara ce baya aurenta, don wani ya taba aurenta, baya kallon bazawara. Sai mutane suna mamakin kishinsa saboda yadda yake. Sai manzon Allah ce, "Kuna mamakin kishinsa?" Suka ce, "Eh ya Rasulullah." Sai Annabi ya ce, "Wallahi ni na fi shi kishi." Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi shi me kishi. Annabi kuma ya ce, "Wallahi ni ko Allah ya fi ni kishi." Saboda haka Allah yana kishin ka sanya mishi kishiya. Kai ma ɗan adam baka son a yi maka kishiya. Albashinka ka karɓo na wata guda, irin wannan lokaci na cashless society, kai kaɗan ka ga alert ya shiga, yana shiga sai abokinka ya ce, "Dama tare aka biya mu, ka bani rabi kawai ka ɗauki rabi." Zai yiwu? Saboda me? Abin da kake mallaka ne kai kaɗai, sai ya shigo yake so ya maka tarayya. Wataƙila baka gane wannan ba. Matarka ce da kake aure da ita, ka taso wurin wa'azi, tafsirin Alkur'ani mai girma, an yi cikin dare, kana komawa gida za ka shiga, sai ka same ta kwance da wani mutum ba kai ba. Wani ƙato ya shigo ɗaki yana kwance da matarka. Ka leƙa, sai ce, "Gata malam, don Allah dakata mana minti 2." Da za ka ba su minti 2? Ah, na tambaye ka, me za a yi? Wani ya ce mutuwar kasko. In akwai abin da ya fi mutuwar kasko ma za a yi. Ah, me yasa? Me ya yi maka? Shirka. Matarka ce kai kaɗai ka biya sadaki ka aure ta, kuma sai ka samu wani. Sorry. Haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana baya gafara ga duk mutumin da ya shirka da shi. Shi kaɗai ya cancanci a bauta mishi, ba shi da abokin tarayya. To shine Allah subhanahu wataala a wannan sura yake gwada mana ya daidaita akan al'arshinsa, umarni na saukowa daga al'arshinsa, mala'iku suna saukowa, suna kaiwa, suna komowa tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Allah yake ta'arujul mala'ikatu.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Na'am.
فاصبر صبرا جميلا.
Yaya?
إنهم يرونه بعيدا ونريه قريبا.
To Allah madaukakin sarki dama shine rafi'ud darajati zul arsh.
رفيع الدرجات ذو العرش.
Allah subhanahu wataala, duk wanda kaga ya samu wani daraja ko ɗaukaka, ya samu ne daga Allah subhanahu wataala. Shine mai ɗaga darajojin mutane, kuma shine ma'abocin al'arshi. Allah madaukakin sarki shine wanda yake da matakala matakala kuma da ake takawa a kai zuwa gare shi, wanda mala'iku suna amfani da irin wannan matakala.
Babu wanda ya isa ya kai zuwa ga Allah subhanahu wataala sai da izinin Allah. Kuma mala'ikun nan su kansu ba kowa yake iya kaiwa ga Allah subhanahu wataala ba. Akwai mala'ikun da suke kewaye da al'arshin Allah kullum, a kowane lokaci suna tasbihi. Alladhina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
Saboda haka waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wataala, aikin da suke yi, mala'iku ne, babu dare babu rana suna tasbihi dangane da
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Haka yake, alaramma. Rabbana.
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Saboda haka mala'ikun da suke ɗaukan al'arshin Allah subhanahu wataala sun kasance da waɗanda suke daura da al'arshin, kowane mala'ika yana yi wa Allah tasbihi, kuma suna imani da Allah subhanahu wataala domin sun san wane ne mahalicinsu. Sannan kuma suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani ke bayan ƙasa, mutane ke suna nema mana gafara a wurin Ubangiji Allah subhanahu wataala. Mala'ikun nan suna da kima, suna da daraja. Su ma akwai manzanni a cikinsu. Daga cikin manzannin mala'iku akwai mala'ika Jibril, shine shugabansu, shi ke saukowa da saƙo daga wurin Allah subhanahu wataala zuwa ga annabawa. Babu wani manzo, annabin Allah ko ainihin wato rasul, jakada, Allah bai magana da shi sai ta hanyar mala'ika. Allah ba zai magana da wani ba sai ya aiko da mala'ika ya zo ya isar da saƙo na Allah subhanahu wataala. To wayannan mala'ikun, ta'arudul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa mala'ika Jibrilu yana saukowa da saƙo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Wa ya sauko da shi?
نزل به الروح الأمين.
Zuwa gawa?
على قلبك لتكون من المنذرين.
Saboda haka wa innahu latanzilu rabbil alamin, wannan littafi na Alqur'ani saukake ne daga Ubangiji talikai, Allah madaukakin sarki. Nazala bihi ruhul amin, wanda ya sauko da shi kuma Ruhul Amin, mala'ika Jibrilu amintacce. Ina ya saukar da shi? Ala qalbika, akan zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aiko da wannan sako litakuna minal munzirin, don ka zamanto cikin masu yin gargaɗi. Kenan mala'ika Jibril daga ina ya sauko? Daga sama ya sauko zuwa ƙasa har ya samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da mala'ika ya fara ziyartar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce mishi: "Ikra, yi karatu." Ya ce: "Ban iya karatu ba." "Ikra, yi karatu." "Ni ba mai karatu."
الإنسان ما
Mala'ika Jibril ya zo da shi. Abinda muke so mu gane shine daga ina mala'ikan ya sauko? Daga sama. Daga wurin wa? Wurin Allah. Ina Allah? Yana sama. Komai rashin hankalinka, ka san Allah yana sama. Rashin hankali ne ka ce Allah yana ko'ina. Idan Allah yana ko'ina, to in ka idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, in za ka yi sallah, in za ka yi addu'a, ina kake ɗaga hannu ka roƙi Allah? Sai ka ɗaga hannu kana kallon sama. Ah, in yana ko yaumin, a cikin wani irin yini, ai yaumin wahidin, Qadruhu 50,000 sanati. Gwargwadon wannan yini kaman gwargwadon ainihin wato shekara 50,000 ne. Saboda haka mala'iku suna saukowa a wani irin yini, yinin din in zaka kwatanta ainihin wato yinin kamar yinin shekara 50,000. Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labari, ai ar-ruhu inda jamhur al-ulama huwa Jibril. Mala'ika Jibril shine ainihin wato jagoran waɗannan mala'ikun gaba ɗaya, shine Ruhul Amin. Shine Allah ya ce ta'aruju ay tas'adul mala'ika alhafaza bi amali bani Adam kulla yawmin. Su ma mala'iku da suke kiyaye ayyuka na 'ya'yan Adam kullun suna haurawa zuwa ga Allah. Babu wani mutum ɗan Adam, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kowanne yana tare da mala'iku guda biyu da suke rubuta abin da yake aikatawa. Kuma wayannan mala'iku kiraman katibin.
Wa inna alaykum lahafizin.
Yaya suke?
Kiraman katibin.
Me suke yi?
Ya'lamuna ma taf'alun.
Wa inna alaikum lahafizin, kuna da masu kiyayewa, suna kallon abin da kuke. Shi yasa mala'ikun suna canji lokacin sallar la'asar da lokacin sallar asubahi, suna haurawa, wayannan su sauko. In sun koma zuwa ga Allah, Allah ya tambaye su, yaya kuka bar bayina? Sai su ce mun bar su wahum yusallun, mun bar su suna yin sallah. Wayanda suka je, yaya kuka samu bayina? Su ce atainahum wa hum yusallun, mun same su suna sallah. Wayannan su ce mun bar su suna sallah. Kenan suna ba da shaida har a wurin Allah, masallata a masallaci aikin su kenan. To wayannan mala'iku suna haurawa suna saukowa, saboda haka sun san ainihin wato ubangijinsu sani na hakika, domin sun shaida da ayoyi na gane cewa Allah madaukakin sarki shi ya cancanci a bauta mishi. Mu ma Allah ya bayyana mana ayoyi da dama wanda za mu gane cewa Allah subhanahu wataala shi ya cancanci a bauta mishi. Don haka shi yasa sai ya ce ta'arujul mala'ika, mala'ikun nan suna haurawa, wa ruhu ilayhi, da ainihin wato mala'ika Jibril, fi yawmin, cikin wani yini, kana miqdaruhu 50,000 sana, wanda yinin ya kai kamar shekara 50,000. Wakila, wasu malamai suna cewa annahu yawmul qiyama, wannan ana nufi ne ran tashin alkiyama. Qala hu Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce yinin alkiyama ne. Wa Qatada wa Qurtubi suka ce hadha huwa miqdaru yawmil qiyama min waqtil ba'si ila an yufsala bayna al-khalqi, cewa wannan rana shekara 50,000 nan, ma'ana yini ne gwargwadon lokacin da Allah madaukakin sarki zai tashi alkiyama kafin a yi hukunci tsakanin bayan Allah, daga busar tashin kiyama zuwa a yi hisabi, tsakanin wannan yinin shekara ne 50,000. Wakila aka ce a bal lawwaliya hisabal khalqi siwa Allah azza wa jalla, da za a ce wani mutum ne zai yi hisabin bayan Allah ba Allah ba, a ce za a ba wani ɗan adam ya yi hisabin mutane a yinin alkiyama, lam ya faru minhu fi 50,000 sanatin, ba zai iya gamawa ba sai ya shekara 50,000 bai gama. Amma wal haqqu, shi Allah subhanahu wa ta'ala gaskiyar magana, ya faru minhu fi sa'atin min an-nahar, zai gama ainihin wato hisabin bayan Allah ne a cikin sa'a guda na yini, sa'a ɗaya tak cikin awa guda. Halitta tun daga farkon Annabi Adam har zuwa ƙarshen halitta mutanen Annabi Muhammad, a cikin awa guda Allah subhanahu wataala zai musu hisabi. Saboda haka a sai kenan kaga shine ma'anan ainihin wato gwargwadon yini shekara 50,000. Wasani, wani magana na malamai suka ce miqdaru su'udil mala'ika min asfalil ardi ila al-arshi, law sa'idahu ghayruhum qata'ahu fi 50,000 sana. Kenan gwargwadon yadda mala'ikun nan in sun zo ƙasa sun kawo umarni na Ubangiji, inda za su koma zuwa ga Allah, zuwa al'arshin Allah, yayin da za su isar mishi da saƙon cewa sun isar da saƙon nan zuwa ga bayi, da za a kaddara wani ɗan adam ne zai tashi daga ƙasa ya iya kaiwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, to kaddarawan sai ya shekara 50,000 kafin ya kai zuwa ga. Shi yasa ku duba ku gani, mala'ikun sai Allah ya hore musu Shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki zai ba da salloli da muke yi guda biyar, Allah ya ce wa mala'ika Jibril, je ka zo da bawa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya zo tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Shine lokacin da manzon Allah ya yi Isra'i kuma ya yi Mi'raji. Lokacin da manzon Allah ya taso daga Makka zuwa Baitul Maqdis, tafiya ne na sama da kwana 40 ko fiye da haka, amma sai gashi an yi cikin yankin dare. Wani irin tafiya ne? Ka san cewa tafiya ne da yardar Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Na'am.
إنه هو السميع البصير.
Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya tafiya da bawansa lailan, cikin dare, min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, daga masallaci mai alfarma, masallacin Kaaba, zuwa masallaci mafi nisa, shine Baitul Maqdis. Allah ya yi tafiyan dare, ya sanya an yi tafiya da manzon Allah a wannan dare. Asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Masallacin da muka sanya albarka daura da shi, mun yi haka ne linuriyahu min ayatina, don mu nuna mishi daga ayoyinmu. Wasu malamai suka ce wata dabba aka ba manzon Allah ya hau mai suna Buraka. Dabban nan annabawa ke hawansa. Idan ya tashi daga inda yake, inda zai je, sai sanya kafarsa a wurin. Yanzu in ya tashi daga nan Yola, in Maka yake so ya zo, daga nan Maka sai ya sa kafa ɗaya Maka sai ya sauke ka. Wannan kaga sai mu'jiza. Ba dokin dare ba ne, ba kuma dokin fara ba, doki ne Buraka wanda Allah ya kaddara. Sai ga manzon Allah ya hau, yayi wannan tafiya na dare. Mu'jiza ce Allah yake nuna wa mutanen Makka. Shi yasa da ya dawo yake ba da labarin ya je Baitul Maqdis, har ma ya gamu da annabawa, har ma kaza da kaza ya faru. Da ya dawo, manzon Allah ke ba da labari a garin Makka, kowa sai aka haɗu a ƙofar gidan Annabi, ana ce to fa yau Muhammadu kuma ya zo da wani sabon labari. Bayan ya ce Lata da Uzza ba komai ba ne, to yanzu ma ya ce wai har ya yi tafiya, har ya je Baitul Maqdis, har ya dawo cikin dare. Tafiyan da sai an yi kwana 40 da wani abu ake yi, yan kasuwa su yi fatauci, shi sai ce cikin yankin dare ya dawo. Ana zuwa wurin Sayyidina Abubakar, kafiran Makka suka ce ka ji abin da abokin kai faɗa, wai ya je Baitul Maqdis, ya je Jerusalem, ya dawo, ya yi kaza. Sai ce ko fiye da haka ya faɗi, na yadda kuma na yi imani, domin ya ce akwai wuta akwai aljanna, ban gani ba amma na yi imani. Don kowa ya je nan Baitul Maqdis ya dawo, sai ce haka ba haka ba. Shi yasa Sayyidina Abubakar ya zama to Siddiq, ya gaskanta da abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zo da shi. Su wayannan kafirai kuma suka ce to don su kare ta manzon Allah, to ba mu labari, akwai ƴan kasuwanmu sun je Baitul Maqdis suna dawowa, kwana 40 suka yi hanya, saura kwana nawa su dawo, kuma ina suke yanzu? Ga ya mana lokacin da za su shigo garin Makka. Manzon Allah ya ce to ai ban sani ba. To kuma kace kaje? Sai Allah ya sa mala'ika Jibrilu sai ya ɗauko taswiran hanya inda suke tafiya da kuma adadin lokacin da za su iso, sai ya sa a gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce to lokaci kaza za su shigo. Suka ce lokaci kaza. Ya ce to shikenan, za mu gani in sun dawo lokacin, to za mu gaskata ka. Lokaci na yi sai ga wayannan bayan Allah sun shigo, suka ce eh, lalle Muhammadu yana da Allah musuru.
Wai yana da mai gaya mishi labari. Suka ce to tsaya. Bayan nan manzo Allah ya ce kuma yayi mi'raji, ya je sama, ya gana da Allah. Suka ce ka je sama? Yayi to muna so ka daga kafan ka ɗaya. Sai annabi ya daga kafansa da dama. Suka ce to daga ɗayan. Sai ce to in na daga ɗayan kuma ai zan faɗi. Suka ce to kace ka je sama. Saboda haka duk wani abu da za su faɗi don su tozarta manzon Allah, saboda ba san Allah ba. Wa ma qadarullah haqqa qadari.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
Yaya?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Ku ga wannan tafiya da manzon Allah ya yi, ba su gaskanta ba saboda ba san waye Allah ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake ya san ubangijinsa, kuma ya yi wannan tafiya tare da mala'ika, ya je sama ta ɗaya, har ya gana da annabawan da suke sama ta ɗaya. Mun karanta a hadisin Miraj. Ya wuce sama ta biyu, ya gana da annabawan da kenan. Ya je sama ta uku, ya je sama ta huɗu, ya je sama ta biyar, ya je ta shida, ya je ta bakwai. Daga nan ya wuce ya gana da Allah subhanahu wataala. Shi kansa mala'ika Jibril ya ce ga inda nake tsayawa, kai ka wuce. Sai da ya je Sidratul Muntaha. Saboda haka ya gana da ubangijinsa. Allah madaukakin sarki ya farlanta masa yin salloli so 50 a rana. Ya dawo yana wucewa zai sauko, ya zo sama ta shida, Annabi Musa na wurin, ya tambaye shi me ya faru. Ce Allah ya ce mu je mu yi sallah so 50 da ni da mutane. Annabi Musa ya ce na zauna da mutanen Bani Isra'ila, na jarrabi mutane ba za su iya ba, ka koma wurin ubangiji ka nemi a rage ma. Manzo Allah ya sake komawa, ya nemi a rage, Allah ya rage, aka rage biyar. Ya sake dawowa ya ce koma ka nema. Bai gushe ba yana kaiwa yana dawowa tsakanin Annabi Musa da Allah subhanahu wataala, sai da aka rage sallan ya dawo saura biyar. Allah ya ce ku je ku yi sallan biyar, amma kowace sallah kuma za a baka lada kamar 10, ta koma sallah 50 ne har yanzu. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Saboda haka Allah ya ɗauki wannan ainihin wato damar ya sanar da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ku yi sallah sau biyar, amma kowace sallah biyar din kuma sai an ba ku kwatankwacin sa sau 10. Biyar sau 10 kaga sai ka samu 50 ne har yanzu, bayan ladan sallah jam'i 25 ko 27 da zaka samu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya dawo ya yi wannan tafiya, ya san Allah subhanahu wataala. Bayan ya dawo zuwa garin Makka, mutanen Makka suke nema su karyata shi akan wannan, amma shi ya gaskata. Sauran annabawa da suka gana da shi, ya gana da su, ya ba wa sahabbai labari. Sabon manzon Allah sun yi imani, sun san cewa hakika ya je ya gana da Allah subhanahu wataala. Saboda haka wanda bai san Allah ba shine wanda yake musu, yake shakkar sanin Ubangiji. Ga mala'ikun nan suke takawa zuwa ga Allah da irin ainihin wato fiffike da Allah ya hore musu. Da ɗan adam za a ce ya tashi daga nan zuwa sama, bai iyawa. Jirgin sama kansa in ya tashi, akwai inda jirgi ya wuce, in ya wuce ko iska bai iya wucewa wurin, don haka jirgin bai isa ya wuce wannan ba. Tsakanin saman nan na duniya zuwa sama ta ɗaya tafiya ne na shekara nawa? 500. Tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu shekara 500. Shi yasa malamai suke cewa wannan aya da Allah madaukakin sarki ke cewa Allah subhanahu wataala zai yi hukunci ne a yinin da kwatankwacinsa kamar yinin shekara 50,000. A cikin suratul Sajada Allah madaukakin sarki ya ce wa inna yawma inda rabbika.
يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Nan kuma Allah madaukakin sarki ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin.
الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره سنة.
Sannan wannan aya Allah na magana cewa mala'iku suna haurawa zuwa ga Allah subhanahu wataala kwatankwacin kaman yinin shekara 50,000. Can kuma Allah ya ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Yini guda a wurin Ubangijinka kaman shekara 1000 ne. Sai wani ya ce wa Ibnu Abbas, to ni kaina ya daure. Nan an ce mala'iku suna haurawa kwatankwacin kaman yinin shekara 50,000. Can kuma Allah ya ce yini guda a wurinsa kaman shekara 1000. Yaya abin yake? Sai Ibnu Abbas ya ce kar kanka ya daure. Wannan yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu, shekara a wurin Ubangijinka kaman yini guda a wurin Ubangijinka kaman shekara 1000. Yace mala'iku suna saukowa ne daga wurin Ubangiji da umarni na Allah subhanahu wataala tsakanin sama zuwa ainihin wato sama duniya zuwa ƙasa shekara nawa ne? Tafiyan shekara nawa? Shekara 500. In sun zo kaga sun yi tafiyan shekara 500. In za su koma tafiya nawa? Shekara 500. In ka hada ya zama shekara nawa? 1000. Kenan yayin da mala'iku suke saukowa da umarnin Ubangiji kamar shekara 1000 ne. Kenan tafiya suke yi kamar na yinin shekara 1000. Amma da Allah madaukakin sarki ke cewa ta'arjul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Mala'iku suna saukowa, suna haurawa su sauko wurin Ubangijinka a wani yini kaman yini ne na shekara 50,000. Sai ce to yinin alkiyama. Wannan yana nufin yinin alkiyama, tsayuwan yinin alkiyama in za a kwatanta ta da shekaran duniya kaman shekara 50,000 ne. Sai Ibnu Abbas ya ce bari in gaya maka ga wani hadisi na Abu Huraira wanda manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ke cewa ma min sahibi zahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha. Babu wani wanda zai zamanto yana da dinari ko yana da azurfa, yana da kuɗi mai yawa, sai ya zamanto baya fidda zakan dukiyarsa, illa idza kana yawmul qiyamati suffihat lahu safa'ihu min nar. Face ran tashin alkiyama za a mai da dukiyar nashi, a mai da shi kamar allo allo, sai a tattara shi, sai a mai da shi, sai a ƙona wannan dukiya nashi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi magana ainihin wato cikin Alkur'ani, Suratul Tauba. Allah yana magana akan allazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Yaya za a yi da shi?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Me za a ce musu, alaramma?
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi. Waɗanda suke taskance, su taskance zinari da azurfa, su tara dukiya masu yawa, suna da dalan America, suna da pound sterling, suna da naira, suna da duk kuɗin duniya, amma sai kaga suna kuka ba su iya fida zakan dukiyarsu. Wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da ita don Allah, su ba da zakka kamar yadda Allah ya ce a bayar. Ga talakawa suna cikin wani hali, amma su ba ruwansu. Na ga wani bawan Allah, na sha baku labari, wai kawai abin da ya gani account ɗinsa, sai ya ga alert na miliyan 100. Yana ganin miliyan 100 sai hankalin sai tashi, ya kwana bai bacci ba, sai da ya nemo likita, aka je aka auna shi hawan jini. Ya ce me ya faru? Ya ce ya so maganin alamar talauci. Shi ne yau za a waye gari miliyan 100 kacal a cikin account ɗinsa, shi da yake da biliyoyi. Sai aka ce ai kayi transaction ne, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce wallahi bai da wannan balance ba. Aka je aka riƙa bashi a kawo statement of account, ya duba, ya sake dubawa, ya ɗauko biro ya sa madubi, ya ce wannan ban yarda da shi ba. Miliyan 100 wai ya zama balance, amma ya samu hawan jini. Da Allah bari in tambaye ku, A masallacin nan, a cikin wayanda suke ƙasa, waye mai naira miliyan 1 ya ɗaga hannu? Wanda ya san ya mallaki naira miliyan 1, in ya tashi yanzu zuwa gida akwai. Masu kyamara, ku haska mana mu gani. Ni ban ga hannu ko da ya tashi ba. Ba mai miliyan 1? To kun ga duk masallacin ne ba mai miliyan 1. Wani babban mutum ya ban labari, ya ce, "Malam, ka taɓa ganin biliyon guda, naira biliyon?" Na ce, "Wallahi ban taɓa gani ba." Sai ya ce, "To bari maka misali." Ya ce, "A ina kake?" Biliyan, 1 billion, 1 billion, miliyon so dubu. Ni ma ɗin nan ban taɓa ganin sa ba. Miliyon ɗaya ɗaya har so dubu, wallahi ban taɓa ganin shi ba. Amma kuma na gan shi a account. Kun san wani account? Account ɗin ƙungiyar Izala. Wani zai ce Izala ta mallaki biliyon. Ƙwarai da gaske, domin an ba mu gudumawa na ginin university, kuɗi ya shiga sai da ya kai 1 billion. Saboda haka na gani kenan ko? Sai ce, "To bari maka misali. Idan biliyon 1 aka canja shi zuwa naira dubu dubu ko naira ɗari biyar biyar," ya ce, "daga Yola za a iya shimfiɗawa har Mubi, za a iya shimfiɗawa a ƙasa biliyon sai ya kai Mubi." Na ce, "Sai ya kai Mubi?" Ya ce, "Sai ya kai Mubi." Na ce, "Kilomita fa ya kai 100 daga nan zuwa Mubi ko 100 da wani abu." Ya ce, "Sai ya kai." To kun ji biliyon fa. To a masallacin nan ba mai miliyon 1. To bari mu gani wanda yake da 500,000 ya ɗaga hannu. A Allahu akbar, bayin Allah. Ba nan sama, ba na magana da na haice ba, ba na magana da haice ba, ba da su nake ba. A ƙasa ba a samu mai 500. Amma duk da haka mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Kowa yana kwanciya ya bacci ba sai ya sha maganin bacci ba. Akwai wanda yake shan maganin bacci kafin ya yi bacci? To ina tabbatar muku a Najeriya akwai wanda yake da 1 billion amma ba zai iya bacci ba sai ya sha maganin bacci. Ga biliyon guda a account ɗinsa, amma Allah ya hana shi bacci. Shi ko talaka ana idan sallar lisha sai ga ya soma gengedi. Shi wane shi? Wallahi ya gengedi wane shi? Wannan bai saka gode wa Allah ba? Wallahi ba za ka gane bacci ni'ima ba ne sai da ka rasa shi. Ka ji garin nan kowa ya shiru tsit, ba abin da kake ji sai kukan kare, sai kukan waye. Kowa na bacci a gidanka daga mai mishari, kai kana nan kai kadai. Ka tashi ka rasa abin da za ka yi. Ƙarshe wani sai ya nemi abin da zai buga da shi. Kai kuma ka gode wa Allah, baka ba da komai ba, Allah ya baka wannan kwanciyar hankalin, ya baka lafiya, za ka yi baccin ka lafiya. Wani mai kuɗi ya gayyaci abokinsa ya je gidansa, suka zauna suna hira, yana ba shi labarin an yi kaza, an yi kaza. Kafin ya gama sai ga wannan abokin akan kujera yana bacci haka. Ya ce, "Allah sarki, bawan Allah." Bacci ya ɗauke shi. Ya ce shi bai isa ya yi baccin ba sai ya sha magani. Don haka wani dukiyan bala'i, wani masifa ne, wani kuma alheri, domin an bashi yana yin alkhairi, yana yin abin da ya kamata. Don haka akwai waɗanda Allah ya ba su dukiyan amma ba su fidda zakar dukiyarsu. Ibn Abbas ya ce, to waɗanda ba su ba da zakar dukiyarsu, za a mai da dukiyan a narka shi, domin in azurfa ne ko diamond ko tagulla ko kuɗin ina ne ko kuwa dinar. Ina da wani abokina, kullum sai ya ce, "Ina maka addu'a Allah ya sa ka samu kwantena ɗaya na Kuwait dinar." Na ce, "Kwantena ɗaya na Kuwait dinar?" Na ce, "To ni ban gane ba." Ya ce, "Ai baka sani ba, dinar, dinari ɗaya na Kuwait duk duniya ba wanda ya kai shi girma, ya fi dala. Dala ɗaya sai ka canja naira nawa a Najeriya ya baka dala ɗaya? Naira 700 kusan da 50. To dinar na Kuwait sai ka canja dinari, sai ka canja dala ya kai 5 ko 10 sannan a baka Kuwait dinar ƙwaya ɗaya. Kenan su ɗaya sai ka samu kusan dala 10. Eh? Times 10 kenan.
Na ce to lalle ko wanda zan samu container ɗaya za a yi da'awa. Sai fashe da dariya. Na ce yaya kai? Ya ce shi yanzu yana hangen sai da ya shiru. Saboda haka kenan idan Allah ya baka dukiyan baka yin zakar dukiyarka, to dukiyan za a tattara a ƙona su don tashin kiyama, sai a mai da su kamar allo, kamar fefa, sai a zo a riƙa sanyawa a fuskarsa da kwiɓinsa da goshinsa, bayansa, ana an ƙona yadda ka san ko a ƙona dalma, ruwan dalma yana saukowa. Yaya Allah ka kiyashe mu. To haka za a mai da dukiya. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce fa uhmiya alaiha fi nari jahannam fa yuqwa biha janbuhu wa jabinuhu wa zahruhu. Za a ɗauka kamar dutsen guga a riƙa goge fuskarsa da shi, ana goge kwiɓinsa, ana mishi wannan. Kullama barudat uidat, duk lokacin da yayi sanyi wannan ainihin wato dutsen gugan, ayon guga na kuɗin sa nan, in yayi sanyi ya so mai sanyi sanyi, uidat lahu fi yawmin, sai a sake mai da shi yayi zafi, fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sanatin hatta yuqda bayna al-ibad fayara sabilahu imma ila janna wa imma ila an-nar. Da wannan hadisi sai aka gane cewa a sai wato ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, ranan alkiyama ne, ran da za a sanya mai dukiya da baya ba da zakkan. Manzo Allah ya ce azaban da za a fara mishi tun a cikin kabarinsa har zuwa yinin kiyama in an tashi, za a dinga mishi lalas na wuta, ana mishi dutsen guga, ana goge kuɗinsa da wuta, fuskarsa da wuta, bayansa da wuta, ko ina nashi da wuta. In yayi sanyi a sake kunna ta, ya riƙa samun wannan azaba kenan fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana, a cikin yinin da gwargwadonsa kamar yinin shekara 50,000 ne. Hatta yuqda bainal ibad, ba za a daina mishi wannan azaba ba har sai Allah ya yi hukunci tsakanin bayi a lokacin. Daga nan fa yara sabilahu, in dai baya shirka da Allah, in Allah ya ga dama ya yafe mishi ya zama wannan iyakan azabarsa kenan, sai ya ga hanyarsa imma ilal janna, ko dai zuwa ga aljanna an mishi sauƙi, wa imma ilal nar, ko har yanzu a sake komar da shi gidan wuta a ƙara mishi azaba. Allah ka saba mu ba ne. Wannan yana nuna mana cewa kenan mun gane bambancin wannan rana da Allah madaukakin sarki ce tarajul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Wata rana ce? Yinin alkiyama. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Rana guda, ma'ana yini guda, kamar shekara 1000 ne a wurin ubangijinku cikin lissafin yinin duniya, kamar shekara 1000 kenan. Ranar da mala'iku suke saukowa da al'amari da wahayi, sun yi tafiyar shekara 500, in sun koma shekara 500 shine shekara 1000. Saboda haka kenan wanda ya san Allah zai bauta mishi, hakikan bauta mishi, domin tsakanin saman bakwai, saman duniya, zuwa sama ta ɗaya tafiyan shekara 500, tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu shekara 500, tsakanin ta uku zuwa ta huɗu shekara 500, ta huɗu zuwa ta biyar shekara 500, ta biyar zuwa ta shida shekara 500, ta shida zuwa ta bakwai shekara 500, ta bakwai zuwa kan ainihin wato kursi na Ubangiji shekara 500. Sannan Allah ya daidaita kan al'arshinsa kuma yana kallon kowa, ya san komai, duk abin da ke faruwa. Shi yasa wani malamin Bayahude ya zo wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun gani a cikin littafin mu na Attaura cewa Allah madaukakin sarki zai nade ƙasa da hannu da yatsansa guda, zai sanya ƙasa akan yatsansa guda, sammai gaba ɗaya zai sa a yatsa guda, zai sanya ainihin wato itatuwar duniya gaba ɗaya a yatsa guda, zai sanya ruwa da abin da ke kama da shi a yatsa guda, sauran halittu kuma gaba ɗaya Allah zai sa a yatsa guda. Yana gama faɗin wannan, Sai manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi sai yayi fashe da dariya har sai da aka fikoki na manzon Allah. Annabi yana dariya ya ce wannan ba Yahude ya faɗi magana daidai da maganar da Allah yake cewa ma qadarullaha.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا
Qabdatuhu.
والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطوية بيمينه.
Sai ce me?
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Yace wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, wallahi kafirai ba su san Allah ba matuƙar sanin Allah. Za ga malam Bahaushe wani abu ya faru ce wallahi ma qadarullahi haqqa qadrihi. A ai ba haka ake nufi ba, ma'ana kafirai ba su girmama Allah yadda ya kamata su girmama shi ba, amma mu'minai sun san Allah yadda ya kamata su san shi, domin suna bauta mishi ba tare da sun sanya mishi kishiya ba. Wannan bai hude da ya faɗi haka cewa Allah madaukakin sarki zai sanya ƙasa a yatsa guda, sama a yatsa guda, ruwa a yatsa guda, itatuwa a yatsa guda, sauran halittu a yatsa guda. Sai manzo Allah ya ce Allah ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Ƙasan nan gaba ɗaya danka ne na Ubangiji ran tashin alkiyama. Sannan sammai ma Allah zai nade shi sai ya sanya shi, kuma daga nan Allah madaukakin sarki zai riƙa ce anal malik, anal malik. Allah madaukakin sarki zai riƙa cewa shine mai mulki, shine mai mulki. Akwai wani mai mulki ba shi ba ran tashin alkiyama? Babu shi. Saboda haka sai kenan wanda ya san Allah yana bautawa Allah yadda ya kamata a san shi. Wanda bai san Allah ba shine bai girmama Allah subhanahu wataala. Wanda ya daidaita shi Allah ɗin nan, kowa ya wanda ainihin wato ya cancanci a bauta mai shine Allah, ya daidaita akan harshen sa, yana kallon kowa da ilimin sa. Don haka babu abin da zaka yi ka ɓoye mishi, babu wani abu, domin ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها.
Sannan
وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Sannan
وهو معكم أينما كنتم.
Sannan ko ganawa kuke yi, ma yakunu min najwa salasatin.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم.
Sannan
ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Sai yaya?
ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Bayan nan babu wani abin da zai faɗo min waraqin.
وما تسقط من ورقة إلا يعلمها.
Yaya?
ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Babu abin da Allah bai sani ba, ya san komai da iliminsa. Ganawa mutum biyu suke yi, Allah madaukakin sarki shine na ukun su da iliminsa, ya san abin da suke aikatawa. Babu wani ganye cikin ganyayyaki na duniya gaba ɗaya da ƙwaya ɗaya tak zai faɗo ƙasa face da ilimin Allah. Babu abin da zai shiga ƙasa sai Allah ya sani. Babu abin da zai fito sai Allah ya sani. Dubi ɗan adam zai ɗauki ƙwayan masara, ƙwayan gero, ƙwayan dawa, ya je ya tona ƙasa ya sa, kuma ya kwanta ya yi baccin sa ya bar Allah da aiki. Ruwan sama ya sauko, kaga kuma in ya tashi fitowa ƙwaya ɗaya ka saka, amma ƙwaya ɗaya za a baka, sai Allah ya baka ƙwaya masu yawa. Shi yasa ya ce misalin mutumin da ke ciye da dukiyarsa saboda Allah kamathali habbatin ambata sab'a sanabil.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Fi kulli sunbulatin. Wallahu.
والله يضاعف لمن يشاء.
Wallahu.
والله واسع عليم.
Ƙwaya ɗaya zaka saka, amma Allah ya fidda zangarniya guda bakwai. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. An sanya habba ƙwaya ɗaya, amma da ta tashi fitowa sai ta yi zangarniya guda bakwai.
Masara ne sai ta yi goyo bakwai. Dawa ya yi jinka ɗin ne ya fito guda bakwai. Kuma a cikin masarar nan kowane ainihin wato goyo akwai ƙwaya 100.
في كل سنبلة 100 حبة.
Akwai ƙwaya 100. Kuma Allah yana iya ruɓanyawa fiye da haka. Wannan duk iko ne na Ubangiji. Ya kamata ka gane Allah mai iko. Ka sa ƙwaya ɗaya, an fitar maka da ƙwaya 100. Ka je ka shuka kwano ɗaya, an baka buhu guda ko buhu biyu. Ka sa buhu ɗaya, ka samu buhu 100. Duk wannan Allah ke da iko kan wannan. Don haka ya ku bayin Allah, Allah ya daidaita kan al'arshinsa, amma yana ko ina da iliminsa. Aisha matan manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, tace wallahi lokacin da Khawlatu ta kawo ƙarar mijinta ya mata zihari wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ga matan nan ta zo gidanmu tana ganawa da manzon Allah, tana cewa mijina ya min zihari, ya rantse in ya kwanta da ni kaman ya kwanta da ƴarsa ko mahaifiyarsa. A al'adar Larabawa, in namiji ya yi wa matarsa haka, ba zai ƙara kwanciya da ita ba, ya haramta wa kansa ita, kuma sannan bai sake ta ba. Wannan mata ta ce wa mijinta, "Ya za ka min haka?" Ya ce ya yi. Ta kawo ƙara wurin manzon Allah, ta ce, "Ya Rasulallah, mijina ya min zihari." Annabi ya ce Allah bai ce komai kan wannan ba. Ta ce wannan mummunan al'ada ya kamata Allah ya ce wani abu. Yanzu ni da mijina shikenan, ya Rasulallah? Annabi ya ce Allah bai ce komai ba. Sai ya kamata Allah ya ce wani abu. Tana magana da manzon Allah, annabi yana ba ta amsa. Matan nan ta daga hannu ta ce, "Ya Allah, ina roƙonka." Ta daga hannunta sama, "Ya Allah, ka warware mana wannan mummunan al'ada, wannan cin haƙƙi namu da ake danne haƙƙinmu da ake cin mutuncinmu da ake yi, ya Allah, ka kawo ƙarshen sa." Tana rufe bakinta ta sauke hannunta, sai Allah ya turo da mala'ika zuwa ga manzon Allah cewa addu'an wannan mata an karɓa. Me Allah ya ce akan wannan mata da rama?
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Yaya?
والله يسمع تحاوركما.
Wato mahallu shahid, wallahu yasma'u tahawurakum. Allah yana jin muhawarar da matan nan take da manzon Allah daga kan al'arshin sa, yana jin abin da ake yi. Aisha tace ina ɗaki na, wallahi ban san me matan nan take gaya wa manzon Allah ba, amma ga Allah akan al'arshin sa har ya ji, har ya biya mata buƙata. Ta daga hannu ta kai al'amarinta ga Allah, Allah ya ji, ya ji maganarta. Sai ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Hakika Allah ya ji maganar matan nan da take jayayya da kai cikin sha'anin mijinta. Ƙarshe wa tashtaki ila Allah, ta kai ƙara, ta kai kukanta zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah na jin muhawarar da kuke, ya sani. Allah da ya san wannan. Aisha tana ɗakinta bata ji abin da ake yi ba. Ya kamata ka komar da bukatarka ga Allah ko kuma ga wani zaka kai bukatarka? Ga Allah. Na sha karanta muku kisan wani bawan Allah da ya ɗauko bukatarsa tiryan tiryan sai zuwa wurin sarkin garinsu. Yana shigowa wurin sarki sai ya samu sarki yana sujada, yana sallar nafila. Ya kai goshinsa ƙasa, ya ɗauko, sarki sai ya gan shi. Ya sake mai da goshinsa kafin ya dawo sai ya ga mutumin ya tafi. Yana idar da sallah sai ya tambaya, ina wannan bawan Allah? Sai aka ce wallahi bai ce komai ba, da ya ga kana sallah ya wuce. A sai bawan Allah nan da ya tsaya ya ga cewa ya kawo bukatansa zuwa wurin sarki, sai ya ga kuma sarki bawan Allah ne, ya ɗauki bukatansa shi kuma ya kai wa Allah. Sai ce ya Allah, yanzu na gane ni na zo wurin sarki da kuka na, sarki kuma ya kai kukansa zuwa wurin Allah. Ya Allah, daga yau na daina kai ƙaran kowa zuwa gare ka, duk buƙata ta ba zan sake kaiwa ga kowa ba sai gare ka. Yadda sarkin nan ka biya mishi buƙata yana sarauta, amma ya koma gare ka, ni ma na komo zuwa gare ka ya Allah. Sai ya koma gida, sai ya kama sallah, yana nafila. Sarki da ya da sallah sai ya ce wa fadawa a ɗauko baitul mali, a je a ɗauko dinari dubu kaza. Watakila wannan bawan Allah da ya zo wurina ta yi buƙata ce, amma bai iya gaya min ba. Ku ɗauki wannan kuɗin ku kai mishi.
Ko da aka ɗauki kuɗin, sai aka je aka same shi kuma yana cikin sallah. Suka jira, yana idar da sallah, suka ce, "Mai martaba ne ya aiko mu." Ya ce me? Ce, "Ga wannan mu kawo maka." Yana buɗewa sai ya ga ainihin wato kuɗi ne ya bayar a kawo mishi. Ya ce, "Kun gaya mishi na zo neman taimako ne wurinsa?" Suka ce, "Ko ɗaya." Ya ce, "To yanzu ne ma zan ƙara riƙe Allah, na gane cewa Allah ne ya sa shi ya kawo wannan." Sai ya sake komawa ya sujjada shukuru. Ce, "Allah, na gode maka." Ya ce, "Yanzu zan ƙara makalkale maka, ya Allah, in makalkale. Kai kuma ka koma ka makalkale a ƙofar wani." Wani bawan Allah ya zo wurin wani cikin magabata salafus salih, ya ce, "Don Allah, na da buƙata a wurin His Excellency gwamnan garinmu." Sai ya ce, "Bawan Allah, na daina ɗaukan buƙata in kai ƙaran buƙatar da aka kawo zuwa wurin wani. Ya kamata mu zai zuwa ga ƙofar da yake buɗaɗɗiya. Wancan ƙofa in ka je duk da kai sai ka samu mai gadi. Ƙofar mai girma gwamna akwai mai gadi ko ba mai gadi? Ƙofar sarki akwai mai gadi ko ba mai gadi? Kai, ƙofar gidana ma akwai mai gadi." Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka tashi zuwa wurin Allah subhanahu wataala, akwai mai gadi? Yace ga Allah ya ce, "Yas'aluhu man fi samawati wal ard."
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Shi Allah wanda ke sammai da ƙasai kullum roƙon Allah suke. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Kullum Allah na cikin sha'aninsa. Shi Allah in baka roƙe shi ba sai ya fushi da kai. In baka roƙon Allah, Allah yana fushi da kai. Dan adam in kai wata roƙonsa, shi kuma sai ya me? Sai ya fushi shi ma. Idan ka zo yau ka roƙa ya baka, gobe ya baka, jibi ya baka, gata in ka zo don gaisuwa, da ya hango ka sai ce, "Ga wannan maroƙin yana zuwa, yau kuma da me yake zuwa?" Da ka zo in ka ce, "Wallahi gaisuwa ce kawai," ce, "Eh, to ban yi zato haka ba ko." Amma shi Allah kana roƙonsa yana ƙara maka, kana roƙonsa yana ƙara maka. To ya ku bayin Allah, gaba ɗaya mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, mu roƙe shi gaba ɗaya. In mun roƙe shi, Allah zai ansa mana. Ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni."
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Ya yake?
أجيب دعوة الداع إذا دعان.
Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." In bayina sun tambaye ka ina nake, gaya musu kusa nake, ina ansa kiran duk mai kira. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Ya ayyuhan nas, irba'u ala anfusikum." Ya ku mutane, kowa ya koma cikin hayyacinsa ya nitsu. Fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Ba kwa kiran kurma balantana bebe. Wanda kuke kira ya kasance mai ji ne mai gani, don haka ku kira shi a hankali yana ji. In kun kira Allah ko roƙe shi, zai biya muku buƙata. Allah ya fi kusa da ku fiye da jijiyar wuyar. In kun roƙe shi zai ansa. Allah ka ansa mana addu'o'in. Allah ka gafarta mana. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar, kurakurai mu Allah ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka, shi mana jagora. Sai kuma gobe insha Allah za mu daura akan inda muka kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Magana marayu ko?
Za fara karatu yau da dare.
To, na mun ganka mun ga magana marayu ne. A sai ba magana marayu ne. Ya ce za a fara karatu na Damsawo yau in Allah ya yarda bayan sallar isha. Shi Dr. Zarewa ya iso in Allah ya yarda. Saboda haka ana gayyata. To ina labarin marayu? To, shugaban marayu ya ce a sanar da ku, duk da ana cikin cashless policy, to marayu ba san da haka ba. Ya shi maraya ba ruwansa. Yaro a gida maraya in ba ya abinci ba ya sani, ya san babu. To don Allah ku taimaki irin wayannan. Saboda in kun taimake su, Allah zai taimaka. Don haka shi ma muna kira a kawo account number mu so makarantawa daga gobe. Duk wanda ya zo da taimakonsa daga ko'ina, daga nan Najeriya har wajen Najeriya, duk wanda ke jin mu sauti ke kaiwa, muna neman taimako ga marayunmu na nan jihar Adamawa, kamar yadda ake neman taimako a sauran wurare.
Yanzu ma za mu mai wata kuɗi a number account ne, 101.
To yanzu ma Shugaban kwamitin marayu ya ce wanda zai iya ɗauka ya ɗauka.
101.
Account number a Zenith Bank, 101 28.
28. 64.
64.
800.
800. Kun ga saboda kulawa da marayu har ya haɗa, duk da yake akwai layi, amma da ya ƙoƙari. Kuma muna kira ga gwamnan Central Bank Emefiele, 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 akwai wahalar cash. Marayu suna buƙatar cash. Don Allah a sake kuɗi zuwa banki ko marayu za su samu sauƙi. Kai ma Emefiele kana buƙatar a maka addu'a, ko ba haka ba? Ka gama lafiya. Saboda haka sai in kana buƙatar a gama lafiya, a sako cash, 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 ko? Emefiele, cash, please, cash. We need some cash in the society. There is shortage of cash. Saboda haka I hope the governor of Central Bank had heard this message. Allah madaukakin sarki ya sa a dace. Shugaba Muhammadu Buhari, a gaya wa Emefiele a sako cash. In an sako cash, marayu za su yi addu'a a samu sauƙi. Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi, ya sanya albarka. To Allah
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها